Hare-haren da 'yan bindiga suka kai kwanan nan a garin Zurmi da wasu ƙauyuka maƙwabta sun dai sanadiyar rasa rayuka da ɓarnata dukiyoyi, kazalika da yin awon gaba da wasu mutane. Gwamna Dauda Lawal, wanda lokacin da lamarin ya faru yana wajen jihar nan yana gudanar da wata ziyarar aiki, bayan dawowa gida ya kai ziyarar jaje ga al'ummar yankin bisa wannan ibtila'i.
These children are being presented to His Excellency after being rescued by our gallant men.
Gwamnan, wanda ya ziyarci sansanin soji da ke garin Zurmi, ya bayyana alhininsa matuƙa game da waɗannan hare-hare da ya ce suna zuwa lokacin da ake ci gaba da ƙarfafa ƙawance tsakanin gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha don magance wannan matsala. Gwamnan ya bayyana ƙwarin gwiwar cewar da yardar Allah wannan faɗi tashi da ake yi zai yi nasara, kuma wannan matsala ta tsaro za ta zama tarihi nan gaba kaɗan.
Ikon Allah, tsaro muna nan muna bakin ƙoƙarinmu mu tabbatar da cewa an kawo kuma an samu tsaro ba a Zurmi kaɗai ba, a jihar Zamfara baki ɗaya, insha Allahu.
A sakandaren gwamnati da ke garin Zurmi da kuma makarantar firamare da ke garin Dauran, inda tarin 'yan gudun hijira musamman mata da ƙananan yara suke, gwamnan ya jajanta musu bisa wannan al'amari tare da ba su tabbacin cewar gwamnati ta ɗauki ƙarin ƙwararan matakai don tabbatar da rigakafin sake aukuwar hakan a nan gaba. Gwamnan ya kuma gabatar da tallafin kayayyakin agajin gaugawa da kuma kuɗaɗe ga waɗannan bayin Allah. Tun farko dai sai da gwamnan ya kai wannan ziyara ta jaje a fadar mai martaba Sarkin Zamfaran Zurmi, Alhaji Bello Suleiman, inda basarake ya jinjina masa bisa wannan kulawa da ya nuna.
Ina ƙara tabbatar muku cewa tsaro yana da muhimmanci a wannan gwamnati, kuma a shirye muke da mu yaƙi wannan 'yan ta'adda a kowane lokaci.
Gwamnan dai na tare da rakiyar wasu manyan muƙarraban gwamnatinsa. Jamilu Ibrahim Gusau,